Tsohuwar ministan jin ƙai a Najeriya Sadiya Faruk ta musanta rahotannin da suke alaƙanta ta da zargin yin sama da faɗi da sama da naira biliyan 35 a kuɗin Najeriya. Sadiya Faruk, wanda ta wallafa musanta wannan zargi a shafukanta na sada zumunta, tana mai bayyana cewar waɗannan rahotanni da suka fita suna ƙoƙarin ɓata mata suna ne kawai. Wanda ta bayyana cewar sam ba ta da alaƙa da wancan ɗan kwangila da ake bincike kuma ake zargin waɗancan kuɗaɗe daga ɓangaren, kwata-kwata ba ta da alaƙa da su. Wanda in za ku iya tunawa, a jiya Litinin ne 25 ga watan 12 na shekarar 2023, rahotanni daga mabambantan jaridu suka bayyana cewar a binciken da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa take yi, wato EFCC, ta cafke wani ɗan kwangila mai suna James, wanda kuma aka bayyana zargin samun kuɗaɗen da suka haura wa naira biliyan 35 na Najeriya, wanda aka zare su daga asusun gwamnatin tarayya, aka kuma cusa su a wasu asusun daban-daban ƙwaya ɗaya har guda 38, wanda kuma aka samu an halatta waɗannan kuɗin matsayin na halal, aka kuma alakanta halasta kuɗin da ma'aikatar tsohuwar minista, wato ma'aikatar jin ƙai kenan. Wanda rahotannin suka tabbatar da cewar hukumar EFCC ta bankaɗo waɗancan kuɗaɗe da suka tasamma naira biliyan 37 da aka tsame daga asusun gwamnatin Najeriya. Bayan fitar rahotannin ne kuma Sadiya Umar Faruk, tsohuwar ministan jin ƙai tare da kare afkuwar bala'ika a Najeriya, ta fito kuma ta yi wannan martani tare da tabbatarwa da duniya cewar ba ta da alaƙa da wancan ɗan kwangila, ballantana kuɗin da ake zargin ma'aikatarta ta halasta a ɓangaren. Sadiya Faruk dai ta riƙe ma'aikata a zamanin tsohon shugaban Najeriya da ya gabata, wanda kuma ta gudanar da aikinta har zuwa lokacin da wa'adin mulkin ya ƙare. Sunana Fahad Kabir Maitata.